To, kishin ƙasa dai wajibi ne ga dukkan ɗan ƙasa, ya kamata ya yi kishin ƙasarsa. A Nijar, magabatanmu da suka wuce sun kasa nuna muna mahimmancin kishin ƙasa. A'a, ƙoƙari ne suke yi ko da yaushe a nuna ma kai baka da 'yanci a ƙasarka. To wannan tunani ne nake so mu matasa mu tashi mu watsar da shi, saboda mu gyara ma ƙannenmu na ƙasa da za su tasowa rayuwarsu. Saboda mun riga mun fahimci komai. Babban matsala ce a ce wai kai ɗan ƙasa baka kishin ƙasarka. Matsalar da ke damun magabatanmu kenan wanda ke mulkinmu yanzu, rashin kishin ƙasa. Ba su san mahimmancin ɗan ƙasa ba. Za ka ga cewa baƙo ya fito daga wata uwa duniya. Yana da kyau a karrama baƙo, amma abun da magabatanmu ke yi suna fifita baƙo fiye da ɗan ƙasa. Wannan bai dace ba. Saɓanin maƙwabtan ƙasashe wanda kai baƙo baƙo ne kana matsayinka. To amma Nijar ya kai inda baƙo zai buga gaba ya ce yau ko jika 10 ya ba da za a kulle ka. Me ya janyo muna wannan? Magabatanmu. To abin da nake so gare ku matasanmu, kan mage ya waye, mu tashi mu yi kokowa bisa kan 'yancinmu. An yi sanarwa na cewa a hito akwai marche. To amma daga cikin matasanmu za ka ji wasu na cewa, a'a, ni gaskiya ba zan fita ba, za a kama ni, a'a, wannan gaskiya wannan rashin hankali. Kai ne mahaukaci. An ce a huto, baka huto ba. Ba ma sai an ce ba, akan kokowa bisa kan 'yancin ka wajibi ne. Wai ba sai ka so ba, a wajibi ne in dai kana kishin ƙasa, kai cikakken ɗan ƙasa ne, ba ɓataccen ɗan ƙasa ba. Wannan mentalité na magabatanmu sai mun watsi da shi, banzan tunani ne, ba zai ƙara ƙasa gaba ba. Wa'inga hukumomin namu da kuke gani, wai ba kishin ƙasa ne suke, saboda tun a baya ba a nuna musu mahimmancin kishin ƙasa ba, shi yasa ba za su yi kishin ƙasa ba. Duk wani da zaka ga ya kama muƙami, ka ɗauka tun daga muƙamin shugaban ƙasa, ministir ne, DG ne, député ne, wani ƙaramin ma'aikaci ne, duka za su kama ne, za su zo da niyya raya kansu ba raya ƙasa ba. Wannan kuma babban matsala ce. Ƙasarka ƙasarka ce, dole ne kai kokowa ga ƙasarka ta goga ga sauran ƙasashe wanda suka ci gaba, kai ma wa'yannan su riƙa zuwa ƙasarka yawon buɗe ido. To amma babban matsalar da muke fama da ita a Nijar, rashin sanin mahimmancin kishin ƙasa, mahimmancin sanin cewa kai ɗan ƙasa ne. Ana ƙoƙari a ko da yaushe magabatanmu su ɓadda mana wannan basira, idonmu su rufe akan sanin 'yancinmu da kuma kishin ƙasa. Wannan kuma ɓacewar basira ce gaba ɗaya ga hukumominmu. Sai kirana kuma na gaba zuwa ga matasanmu, mu gane cewa mutum ɗaya bai mulki. Mutum ɗai ko da yana da zuciya ta ƙwarai, in baya da makewaya na ƙwarai, wallahi su za su ɓata mai mulki. Su za su yi ƙoƙari su ɓata. Duk yadda za su yi su bar wani fit wanda za su shafa mai kashin kaji, za su shafa mai. Ba ina magana ne akan wannan gwamnati ba. A'a, rayuwa tana da tsawo har zuwa gaba. Wannan abun ya kamata mu riƙa tunanin shi cewa ba za a yi mugun sarki ba, sai dai mugun bafade. Kenan wa'annan wanda ke kewayen nan, wanda kun san su, kun san abubuwan da suka aikata da mulkin da ya wuce a baya, su ne kuma a cikin wannan mulkin. Ya za a yi a ce ƙasa ta je gaba? Ba za ta je ba. Sai kuma shi shugaba, abun da muke so gare shi, amma kuma idon shi sun rufe saboda son mulki da tsoro. Ba zai saurari 'yan ƙasa ba, ba zai hukunta wanda ya kamata a hukunta ba. Hausa suka ce, gani da wane ya ishi wane tsoron Allah. Yau wane ya yi wata ɓanna a cikin maƙaminsa da aka bashi, gwamnati ya sani. Za a tsaida shi ko a rage mishi, a bashi wani muƙami wanda bai da tsoka sosai. Ya za a ce wani ba zai yi ba? Yau ma'aikacin gwamnati a matsayinka na shugaba ya yi ba daidai ba a cikin mulkinka, mulkinka ne.
Kana da incin da za ka iya hukunta shi saboda gani da wane ishi wane tsoron Allah. Amma ba za ka yi ba. Ya za ka yi kuma ka ce kana yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ɓanna? Ba za ka yi ba, wannan a baki ne. Ba sani ba sabo, wannan ba ba sani ba sabo ba ne. Ba sani ba sabo shine duk wanda ya yi, ko ba dai ko ƙananka ne a cikin gwamnati, matsayinka na shugaban ƙasa dole ka hukunta shi. Wannan shine matsayin lalle kana kishin ƙasa kuma da gaske kake, ka kula da amana da 'yan ƙasa suka baka. Magana da na yi a baya na shugaban ƙasa da ya ce aihuwa ta yi yawa, wannan banzan tunani ne. Banzan tunani ne, duka duka miliyan nawa ne Nijar? Wannan tunanin ma Turawa ne suka sa mishi shi, ya manta da shi kawai. Ya dibi ya zai inganta rayuwar 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa na cikin wahala, asibiti. Rayuwa ta yi ƙunci a Nijar. Abubuwa ya kamata a mai da hankali ta ɓangaren tsaro. In ya kamata ma duk wayannan kwamandodin duk a canza su. Duk wanda aka samu wani fit ta ɓangaren shi a canza shi. Ga mutane nan da yawa suna da takardu suna jiran aiki. Ba dole sai da tsohin kanu ba wanda sun ci, sun ci, sun canye. Ba ruwansu da aiki, ba ruwansu da yadda ƙasa ta kwana, ba ruwansu da yadda ƙasa ta tashi. Ƙasa ba za ta ci gaba kuma ba za ka ji daɗin mulki ba. Zance bai ƙarewa, sai an ku.